Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation? Ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba? Ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu? Ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya. Soye, soye ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye ya shige mini zuciya.
Dukanku dai abin da ya sa kuka ga na tara ku a nan muhimmin al'amari ne wanda na ga yana ta faruwa a cikin gidan nan. Na zo wucewa na ji can ana wata magana, can ana wata magana. To waɗannan maganganun sun sa dole sai na natsu na yi wani abu da zai magance wannan tashin fitina. Don haka auren nan na Hairana na dawo da shi kusa-kusa, za a yi shi nan da sati ɗaya. Bayan haka kuma kun san dai ni ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne mai magana ƙwaya ɗaya. Na ce eh, eh, na ce a'a, a'a.
A wannan ai gaskiya ne yaya, kowa ya san ka da wannan halin, kowa ya san ka.
Saboda haka zan zartar da wani hukuncin a yanzun nan.
To.
Zara ta girma kuma tana buƙatar miji, ya kamata a kau da ita. Mutum da al'adar gidanmu ce mu haɗa 'yan uwa, zan haɗa Zara da Magaji.
Allah shi ƙara lafiya my dad. La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya daddy.
Waye Magaji?
Gani nan, kin gani nan. Ni ne.
Haba yaya, yanzu kai kana ganin hukuncin da ka yanke ya dace ka haɗa yata da wannan ƙazamin yaron mara mutunci?
Haba anti, haba, za a raya sunnar Annabi Muhammad.
Sunnar uwaka? Mara mutunci? Ni za ka gaya sunna?
To yanzu dai dakata. Yarinyar nan dai ba ki da iko a kanta kamar yadda mahaifinta yake, shi Tahir. Saboda haka ‘yarsa ce, kuma abin da na zartar a matsayina na yayansa ya zartu.
Tana ciki, bara in je in kira ta ta zo.
A'a, ba sai ka kira ta ba, in ka je ka gaya mata kawai an mata miji, Magaji ne mijinta. In ya so ma an ga dama ana iya haɗa gaba ɗaya da na Hairana a lokaci ɗaya a sati guda mai zuwa.
Wallahi ba zai yi ba yaya. Tahir, kana ji kana gani ai wannan ɗanyen hukunci ba aka ce komai ba? Komai. Yaya.
Ina jin.
Wallahi, wallahi ba zai yi ba a rasa wanda za a haɗa aure da ƴata Zara sai wannan yaro mai halin bera ɓarawo ya fitini kowa a garin nan, ba ma iya gidanmu ba ka haɗa. Haba yaya.
Maimuna, kar ki sake cewa ɗana ɓarawo. Kuma maye ya ci kansa. Ɗana ba ɓarawo ba ne ba. Ta gode wa Allah da Allah ya bata ma Magaji. Ai Magaji mutum ne.
Wallahi ba zai yi ba. Idan na yarda Allah ya tsira albarka.
Na rantse da Allah da Annabi ta gode wa Allah. Wallahi Maimuna ƙarya kike ke ma. Baki isa ba. Eh? Wani ɗanyen hukunci?
Allah ya ƙara lafiya daddy.
Amin ɗan albarka.
A gidan ubanka ba ya haka?
Magaji, in shiru kaji. In shiru, bar magana.
Hajiya, rabu da ni, rabu da ni wannan ya. Ina ba adalci ba, wallahi tallahi ba zai yi ba.
Ko za ki mutu kuma sai an haɗa aurensa da Magaji. Kuma sai dai ke ki haɗi zuciya ki mutu. Ke din me? Kin isa? To sai dai a tsine miki, wallahi sai dai a tsine miki. Da ni da ke mu zuba mu gani. Tun da kika nuna ba kya son Magaji, ni ko yanzu za ki yi shi.
Ina ba zai yi ba.
Ai baba ya
Ba za ka bani guri, ba za ka bani guri. Amina, fito nan. Fito, fito, Amina.
Ni daidai nake da ke, wallahi albarkacin wannan kike ci.
Amina, ki fito.
Da ni kike zance.
A gaban yara nake, fito wajen ki.
To ki jira ni a wajen ki gani, ki jira ni. Ban izini, Alhaji ke same ta.
Bara in shawo kanta. Bara in shawo kanta. Bara na shawo kanta.
Za a rufa mata asiri. Amin ya Allah. Allah ya maka albarka.
Saboda haka zan haɗa Zara da Magaji.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙe, so ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba. So ne ba damuwa.
Dan Allah ki tsaya ki fuskance ni, Mems. In miki bayanin yadda za ki gane, kuma na tabbatar idan kika ji bayani na za ki gane mai manufata.
Wace fuskanta kake son maka? Wani bayani kake da shi da za ka yi min har da zan gane me kake nufi? Haka kurin wallahi ba zai yiwu ba, ka ji in gaya maka, ba zai yiwu ba. A ɗauki 'yata a rasa wanda za a jona da ita sai wannan Magaji. Ɓarawo! Wallahi ba zai yiwu ba wallahi, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Barka ji in gaya maka, kana zaune kawai. Ka yi gingirin girin ka zuba musu ido. Suka yanke hukunci da kasancewa ba zai min daɗi a raina ba. Ina! Wallahi ba zai yiwu ba. Duk abin da zai faru sai dai faru a cikin gidan nan wallahi. Sun san halina. Ni Hajiya mai mani za a kawo iskanci. Za a yi min wulaƙanci, a wulaƙanta min ƴata. Na fi kyakkyawan ƴar a wulaƙanta min ita, ba zai yiwu ba. Sama da ƙasa za ta haɗe, ba zai yiwu ba a ɗau ƴata a ba wannan ɗan iskan yaron.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Zara, jini ne fa kike zubarwa.
Wallahi ba zan taɓa barin Hairana ta zauna lafiya ba sai na sa ta kuka da idanunta.
Kin ga fanin ki, anti.
Dakata. Bari. Ki bari, na ce ki bari. Kin ga. Kawai abin da nake so da ke, Hafsa, ki tashi ki bar ɗakin nan.
Amma fa Anti Zara, kin ga fa jini ke ta zubarwa.
Ai na fi ki sani. Ko baki ji abin da na ce miki bane? To ki fita ki rabu da ni.
Ki sanya yawa zuciyanki, Anti Zara. Ki bi a hankali don Allah, da sannu nasara za ta riske ki.
Su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne.
Saura na jikin faɗa ma wani abin da kika gani.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da kishin kuma, kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
So ne makasudin farin ciki na raina.
Saboda haka zan haɗa Zara da Magaji.
Daidaita hankulana. So ne ya sani tunani a kaina. So ne na shirya shiga ciki na zauna. Gani na ka kullum na saba, karkace za ka bar na kwai azaba. Ka share batun zama.
Yanzu Alhaji, ka fa san yadda halin Magaji yake, kuma ka zo ka ɗauki Zara ka haɗa shi da ita, kana ganin yin hakan?
Hakan shine daidai. Kuma na ji wayar da Habiba take da wani, da alama malaminta ne. Saboda haka na yi musu haka. Da zarar an yi wannan aure, to komai zai daidai.
Allah ya sa.
Amin.
Har ba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Ce ke tafasa.
Kai, Imran!
Mai rauni har ba ni.
Abin da nake so in gaya ma shi ne, katunan ɗaurin auren nan za ka je ka kai wa waɗannan abokai nawa. Yawwa, ni na yi waya da su, to kai kuma sai ka je ido da ido ka kai musu. Na farko akwai Alhaji Habu mai atamfa, sannan akwai Alhaji Abubakar, akwai Alhaji Nalado da kuma Iro da dai sauransu. Duk sai ka kai musu da kanka. Zan kuma baka list na mutanen da ya kamata ka je ka kaiwa.
Insha Allah.
Yawwa, ka je da kanka din yana da kyau su ganka ka gansu.
Da kaina zan Da kaina zan kai musu insha Allah.
Sannan can kuma garin namu.
Giwa.
Giwa. Shi ma ka je da kanka ka kai.
Eh, dama.
Ka san mu ne yau ba mu ne gobe ba. Shi sa ke so ka dinga zuwa da kanka din.
To babu matsala insha Allah.
Amin.
Waya kuma da ke da Imran ai ta ƙare.
Assalamu alaikum.
Kuwa.
Ina wai ka karɓo mu?
Eh to, kin san yau Asabar ne. Kuma masu rijistar layi ba sa fitowa, shine abin da yasa ban je ba.
Shikenan, na manta wallahi. Amma ko a ƙananan shagon nan ba za a samu ba?
Eh to, kin san rijistar layin su gaskiya ba yi take ba. Sai a ɗora sati ɗaya ma shiga ba ta hau ba.
Shikenan. Kana ji? To wayar fa?
To wayar ma dai gaskiya ban so ba saboda ban samu layin ba. To amma me zaki da wayar ne?
Na'am. Mummy.
Ya dai?
Lafiya lau.
Na fa lafiya. Kuna tsaye kuna magana, kin gani kin sallame shi ya tafi.
A'a, kawai cayi kwana biyu ba mu haɗu ka gaisa ba, shine sai muka gaisa ya wuce.
Me yasa koyaushe ke so ki riƙa bani kunya a cikin gidan? Ba fa haka halin ki yake ba. Na fa san halin ki. Me yasa haka?
Ya komai.
Ya ba komai. Ba komai, kuna magana da shi kika gani kika sallame shi, da ku ci gaba da magana kuma na inda gaskiya a cikin magana da kuke.
A'a, kawai gaisawa muka yi ba abin da muka ci.
Rana, Ba na so ki canja daga yadda na san ki a rayuwa.
Na'am?
Babu wani abu da zai same ki a nan gidan wanda ni ba zan gane ba in dan kalle ki. Kin san tun kina karamar ki na san yadda kike ko? To bai dace ki rinka irin wannan abubuwan ba, ba na so ki canja hali.
Wallahi mummy, ba abin da na aikata.
Ki ce ba za ki kuma ba. Ba wai ba abin da kika aikata ba. Bayan gashi na gani da ido na, ki ce ba zan kuma ba, shine kawai zan yadda.
Insha Allah ba za a sake ba.
To yanzu me kike a nan?
Wallahi mummy, na gaji da kwanciya a falo ne, sai na ce bari in fito in ɗan sha iska a waje.
To mu je, ni kuma yanzu sai mu je mu hira ta 'ya da uwa ko?
Ai da
Me za ki yi a waje?
Kawai dama zan shiga cikin in zauna.
Kika ce kin gaji da zaman can.
Shikenan, mu je mu.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne.
Makasudin farin ciki na raina, so ne yake daidaita hankulana, so ne ya sani tunani a kaina, so ne na shirya shiga ciki na zauna. Gani na ka kullum na saba, karkace za ka bar na kwai azaba, ka share batun za mu saba, junan mu a sannu za mu yafe. Tasirin san ka ban na dama, ko da fansa za a rama, zan ba da jiki baki na zoma, domin san ka ne yake ta yawo.
So ne,
La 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 la.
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 So ne, so ne.
Hello?
Me ke faruwa ne na ji hankalinki a tashi?
Haba malam, ba dole hankali na ya tashi ba malam. Tsakani da Allah da Annabi, a rasa wanda za a haɗa da ‘'yata Zara. Wai sai wannan yaron Magaji, ɓarawo ne fa.
Kai, haba da Allah. Ni na yi tunanin wani ma muhimmin al'amari ne. Akan wannan abun kika tada hankalinki bayan kina da ni? Na sha gaya miki cewa malamai su ne rabin duniya da lahira. Tunda kina da ni ai bai kamata hankalinki ya tashi ba. Da Allah ki kwantar da hankalinki.
Allah ko malam?
Ke, insha Allah komai zai warware, ki zuba ido kawai ki sha kallo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sa haka. Haba, har na ji farin ciki a zuciyata. Barawo? Ai shi kenan ai.
Kai, kai, alhamdulillah. Sai mu gode wa Allah. Sai mu gode wa Allah.
Rasa komai duka, amma a bar mini ke murayi guda cikin baka. A bar mini ko aje a saka min sarka ki, ko za a kashe ni da so nake dai zan farka. Ni ke ɗai na sani, so nake ne yi min sarka. Mai raba ni da sanki zuciya sai dai Allah.
Yanzu idan na tafi da kayan nan, kowa sai ya gane guduwa zan yi.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya
Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi. So wani ganin laifi mai sanya rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu.
Number you're trying to call is currently switched off. Please try again later.
So ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali.
Yanzu ina son da Allah ka min alkawari. Ko da hakan ta sake faruwa ba za ka gudu ba.
Hana ji da gani so ne gusar da jin daɗi. Ya shige mini.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, Cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ban ma fara ba san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne me hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi.
A'a, Hajiya Habiba, ke ce ashe dai da muka zo.
Wallahi kuwa.
Ikon Allah, muna ta lissafin biki sauran sati 2, ashe gobe gobe ne ɗauran aure?
Ke dai bari. Abin da nake so ki min, Karima, da Allah idan kun tafi, duk mutanenmu ki bi ki sanar da su, ki gaya musu wannan maganar bikin. Kin ga yanzu lokaci ya riga ya ƙure, ba yadda za in ce zan je da kaina.
Ai ko Hajiya, insha Allah ina isa gida ko jaka ba zan ajiye ba. Duk wanda ya dace sanda zancen bikin nan sai na gaya mashi.
Masha Allah.
Ubaida ku ta ce a gaishe ki.
A Allah sarki Ubaida. Tana nan kalau da mijinta da yara?
Wallahi tana nan. Jiya ma take tambaya ta, nake ce mata za mu zo yau. Ta ce dan Allah in gaishe ki.
To ni ma dan Allah idan kin je Bilki ki isar da ta gaisuwa wurinta.
To shi.
Bari in tashi in kira muku Hairanan ku gaisa ko?
To ya kamata ka Hajiya a kira mana ita mu dan ganta.
Wallahi.
Amare kenan, amare sai da hoto. Ƙawayenmu suna ta zuwa yanzu, lokaci ya karatu, ai ƙawaye na ta zuwa.
To ban da abinki ma Bilki, ita Hairana kin santa ba ma fa ƙawaye ne da ita ba. Kawai dai na san ba zai wuce tunda na ga bata fito ta gaishe ni da safen nan ba, ta gaida babansu, to na san kuwa saboda weekend ne ba aiki za ta ba, tana can tana bacci. Bari in kira muku ita ka in cika ku da zance.
To ya kamata Hajiya.
Yo Allah na.
Sai kin fito.
Salamu. Hairana, Hairan, Hairan, Hai. Nan ɗin kuma me ta yi abu? Ya haka? A'a. Kar fa abin da nake tunani a zuciyata ya tabbata fa ya zama gaskiya. Kai. Hairana, Hairana ko za ta iya tafiya ta banni? To amma kuma ina za ta bata gayan ba. Ki bani wayarki in ji abban ku.
Mummy, wayata kuma? Me ya faru?
Haka ya ce zo in karɓi wayarki in kai mai.
To Umma, dan Allah zan ɗan ɗaga wayar Imran.
Waya kuma da ke da Imran ai ta ƙare, ba ni. Ba ni ki gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Magaji! Ma Usman, zo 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 Usman. I sauri mana. Hairana. Baka ga fita Hairana ba?
Tana ɗaki.
Ya tana cikin ɗaki. Da Allah wuce ka je ka tambayi Biniya mai gadi. Ce ne ya ga fita Hairana daga gidan nan? Abubakar! Abubakar! Magaji!
Ke kin ga Hajiya ko ta kanmu ba ta yi, tashi mu je. Tashi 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 mu je. Ɗauko ruwan nan, ɗauko shi to mun karkare muna tafi muna sha.
Shi so an faɗi yana sanya hawan jini.
Ke? Ke? Wanga wani irin bala'i ne a ce yarinya a irin wannan gida, ki fa irin wannan gida a ce za a yi mata aure.
Ke jawo musu gidan dai kasu ji mu.
Jawo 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 jawo. A ce irin wannan gida haka a ce za mu yarinya aure a ce za Wai dama irin wannan gidan ana musu auren dole ne?
Wai dole ne? Daman kin san yadda auren haɗi yake yi. Zai yi wahala a ce kowa yana so. Idan ɗaya yana so, to ɗaya baya so. Da an samu haka shikenan.
To ai ni abin da ya bani mamaki na gari yanzu an daina auren dole.
Ni ma dai haka zan ce.
Ke, zo mu je mu.
Hajiya, gaskiya ban yadda da wannan maganar ba. Duk yanda aka yi, akwai inda ta je.
To amma Alhaji, ka taɓa ganin Hairana ta fita daga cikin gidan nan ba tare da ta sanar da ni ba? Ko ta fita ba da motar ta ba? Anya Alhaji, ni fa abin da nake gani, anya ba za a bincika gidan su Imran ba? Saboda ni fa ban yadda da shirin da na ga Hairana ta yi ba. Ka san fa na fa san halin Hairana sosai.
A'a, gaskiya idan rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Idan muka ɗauki wannan abun muka sa shi a ranmu, rayuka za su ɓaci har ta kai a je gidansu yaron nan neman ta.
Kuma bayan an je ƙarshen ta mu zo mu tarar ta dawo, ya za a ji mai gari yawa ya kenan.
Amma Alhaji, ka tuna fa.
Yanzu dai shawara ta ɗaya. Wannan magana daga ni sai ke, bakin ki kanan kafarki. Ko Al'amin kada ya ji wannan maganar.
Alhaji kenan. Al'amin ka ai har ya riga ya ji magana. Bayan na fito daga ɗakin Hairana, ina sauri in zo in faɗa maka, sai na haɗu da Al'amin. Al'amin! Zo, zo, zo.
Lafiya na ganki a haka?
Hairana.
Me ya faru ne?
Hairana ta gudu.
Ta gudu kuma?
Ta gudu. Gurin gun Alhaji zani. Duba min kai ma, taya ni dubawa.
Habiba, abin da nake so da ke, duka 'yan uwa da abokan arziki da kika san Hairana tana zuwa wajensu, ki kira su ɗaya bayan ɗaya, ki bincika ki ji. Amma kar ki yadda su gane cewa akwai wani abu da yake faruwa. Kin gane abin da nake nufi?
To shikenan.
Cikin hikima da dabara za ki bincika.
To shikenan, ba matsala. Amma bari in je in sallan ba bas suna jira na.
Wallahi abun nan ya dame ni mutuƙa gaya wallahi. Sha'anin yaran nan na rasa gane kansu da gindinsu. Su ba ci suka rasa ba sha suka rasa. Amma wallahi yaran nan gaba ɗaya ni na rasa yadda zan yi da su.
Alhaji kenan. To ai al'amarin yaran nan ni kowa na ganin laifin kowa. Wallahi laifin kai. Ka ɗauki yara kana ririta su kamar kwai. Ka nuna musu bala'in su da kana ci musu mutunci kai murza su yadda ka ga dama. Wallahi da ba su isa ka faɗa tsallake ba. Ni ba ga Zainab nan ba. Sai yanda ne da ita yanzu ita ta isa hauka take in faɗi magana ko in ce ga yanda nake so ta ce ba haka ba.
Zainab. Na'am. Ki ara min wayarki, zan kira Imran. Wayata? Zainab, ba za ki gane ba ne. Wallahi zuciyata kamar za ta fashe. Ba na gane komai. Ban yi waya da Imran ba. Ban gan shi ba.
Domin mutuwa ba mu rayu da juna.
Hairana, ni kan dan Allah me yasa kika susuce, kika haukace akan san Imran?
Mutuwa ban san ta raba ni da ni.
Zainab. Na'am. Ba zan iya auren yayi Al'amin ba. Ba zan iya rayuwa da shi ba. Kawai yanzu abin da nake so, don Allah ki yi haƙuri ki ara min wayarki in kira shi. Hairana, kin fita daga cikin hayyacinki. Wai ni ka ina tunanin ke ji? Yanzu dai don Allah ki ara min wayarki zan kira shi. Ga wannan. Na gode.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
Lafiya?
Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaki so ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Ya dai? Kira huɗu ne masa amma bai ɗaga ba.
Wataƙila shi ma baya kusa da wayan shi ne.
Ai Zainab ita mace ce. Kuma kina ganin cewa wai shi kenan to ba za ka nuna wa ɗanka ƙauna ba?
A lalacewa zai ai ka so naka ne duniya ta ƙi shi. Ka ƙi naka kuma aka ce duniya ta so shi ko? Ko ba haka ba ne ba?
To haka ne, amma ai kina ganin ƙoƙarin da nake a kansu makaranta. Kai, zo nan. Ya na kira ku ne kun tsaya tsaye?
Kai ba za ka durƙusa ba?
Baba, mun riga mun yi maganar nan fa da kai.
Daga ina kuke?
Mun je mun siyo abinci ne.
Yanzu duk arzikin da Allah ya min, duk wadatar da take cikin gidan nan, sai kun fita waje kun je kun siyo abinci.
Ai ba a ba mu wanda zai ishe mu ne shi yasa.
Kai Amir, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, za ka mutu. Ni ce ban baku abin da zai yake ishe ku a gidan nan? To Allah yana gani, Allah ne shaida na. Yanda nake ba Zainab, wallahi haka nake baku abinci.
To wai ma idan babu ba ku koshi ba ku shiga cikin kicin kuɗi ba gidanku ba ne?
Mu shiga kicin a ce mana mun saci abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa taɓa cewa kun sata a gidan nan? Ni na taɓa cewa kun saci wani abu? Allah yana nan, Allah zai saka mun tsakanina da ku.
Dan Allah dan Annabi ku gyara. Wa ya taɓa ce muku yi sata a gidan nan?
Kawai fa ba a tono-tono ne fa a gidan nan kawai. Amma ban da haka.
Wallahi da ana mana haka ne saboda mahaifiyarmu ba ta gidan nan.
Ye. To ai an gaya maka, ni na fi son a ce tana gidan nan. Wallahi da tana gidan nan kai baka isa ku yi min iskanci da kuke ba, wallahi sai in ci uban yaro in kakkarya shi.
Ya haƙuri. Tashi ku je.
Mu gaskiya da yau ka ƙara zagi ba kawo mu.
A daina zagin ku. To bari ka ce in gaya maka, ko uwarka ce ta zage ni wallahi sai na zage ta. Alhaji ka bari mana. Haba. Haba, haba Alhaji. Ka ga fa yanda suke mun da haka suke? Ni fa duk ta kare wa'annan yaran fa akwai masu zuga su, amma wallahi ba damuwa. Wallahi daidai nake da koma waye. Na shirya wallahi.
To ki haƙuri, na san matakin da zan ɗauka.
Shikenan Zainab, tafiya zan.
Tafiya?
Gaskiya ba zan iya zama a cikin gidan nan ba.
Tafiya zuwa ina?
Duk ma inda ta kama zan tafi.
Yanzu ke kin gwammaci ki ɓata wa iyayenki kenan ki bi wani?
Zainab kenan. Wani? Imrana ne wani? Kar ki ƙara kiransa da wani. Kuma na san tabbas idan na tafi, wata rana za su fahimce ni.
Hairana, dan Allah ki nutsu ki dawo cikin hayyacinki.
Zainab wallahi ba zan iya zama ba. Ƙara kawai na tafi, ki bar ni in tafi. Zainab ba zan iya auren Al'amin ba, ba zan iya rayuwa da shi ba. Ina matuƙar son Imran, ke ma kin sani, ba zan iya rabuwa da shi ba. Zainab, ban san ina Imran yake ba, kuma ban san inda zan je in gan shi ba.
Hairana, ki yi haƙuri fa da Imran. Ki koma gida ki rungumi ƙaddara ki auri Al'amin.
Ba laifina ba ne ba su ne ya yi ɗarsuwa.
Zainab, kar fa ki manta, duk wata ƴa mace a duniya tana da burin farin ciki idan har ta je ta yi aure a gidan mijinta inda za ta samu soyayya da kwanciyar hankali. Ki gaya min, ni a wane matsayi nake in na aure Al'amin? A tunanina Zainab, idan na zo wajenki, za ki goya min baya ki share min hawayena. Amma na ga ba haka ba ne ba. Ban san inda Imran yake ba, kuma na san duk inda yake a yanzu yana can yana kiran waya.
Kar ku gana zake so ne min amo.
Kai, waye?
Ah, oh, kai. Yallaɓai.
Duk wanda zai shigo gidan nan ko zai fita akan idan ka ake shigowa a fita.
Kware kuwa gaskiya ne wannan.
Kowa zai shigo sai ka sani.
Kware kuwa Wallahi na sani. Ai ba zan ɓata aiki na ba.
Yaya aka yi Hairana ta fita? Baka tambaye ta ina ta je ba.
Ranka ya daɗe, wannan magana Hairana. Ai Hajiya nake gaya ma ita in za ta tafi unguwa ai na tambaye ta. Ai tsakanina da ita ko in buɗe mata ƙofa in ce a da lafiya. Kawai shi kenan. Ai na ce zan ja kaina matsala.
Yaya aka yi kaga ta fita babu mota? Ba wanda yake fita a gidan nan babu mota a ƙafa. Kaga ta fita babu mota a ƙafa. Baka da tunani, baka yi tunani ka tambaye ta mecece matsala ba ko me ya faru ta fita babu mota.
Lokacin da na ji motsi, dan ban ga fito, na ji motsi na leƙo. Uwa an taɓa haka, uwa an fita. Kai. Ba wanda ya fita. Ai ina ji da an ja zan ji a kunne yadda Allah ya mun jin nan uwa maciji. Yan Tanzania ko ji ne da mu kamar maciji.
Allah. Kan haba. Ba wanda ya fita. Bari ka gani. To da na ga ban ga kowa ba ne duba haka kawai sai na koma na shiru da bakina. Wallahi.
Karfe nawa ta fita?
Motsin lokacin da na ji tsakanin 4 zuwa 5 tabbas an yi haka.
You are very stupid.
A ina? An ji kayan zan ko wani abu zan ɗauko ma kuma wannan.
You no get sense.
To wallahi ranka daɗe ka ruɗa ni wallahi. Ban san a ina zan ɗauko shi.
Kai. Yau sai na kore ka daga gidan.
A dan annabi ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Wallahi daga nan zuwa Tanzania na rantsi da Allah wallahi tafiya ce ba ƙarama ba. Matsala ta faru. Shi kuma sai fama abin nan yake. Sai wani turanci yake mun yana abin nan duk abin da yake ina ji. Da ya ce mun waye na ce ai na yake ai tsorata yi saboda ya san turanci na ya faɗa. Ni ma na waye. Allah.
Soye soye ya shige mini.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you. The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you.
Hairana, ki yi haƙuri. Na ga soyayyar da kike masa ne ta yi yawa.
Laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa.
Yaushe ne soyayyar ki ta yi ƙarfi haka har kika kasa sarrafa kanki?
Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
Hello uwa, na ce Hairana ta biyo ta gidan nan kuwa?
Hairana fa.
Ka ga Hairana a ofis ko kusa da ofis?
Hairana nake nema.
Na'am.
Munafiki. Wato da kai ake haɗa baki a gidan nan a cuce ni ko?
Me ya faru kuma?
Au. Ni kake tambaya me ya faru? Baka ma san abin da ya faru ba? Ina Hairana? Kamar ya baka san inda take ba? Rannan da na gan ku a nan da kai da ita, me kuke cewa? Me kuke cewa? Kuna kulle-kulle ko? Ka san za ta gudu ko?
Wallahi Allah ban sani ba, Umma. Wallahi duk abin da take, wallahi ban san komai
To saurara. Ranar da na ganka da kai da ita, me kuke shawartawa? Kana gani na, kuna gani na da kai da ita, inda za a san ba ku da gaskiya ka tafi ka bar gurin, me kuke cewa?
Ba abin da mai na zo wucewa ne kawai lokacin ta mun magana fa.
Kai? Ni za ka kalla kai wa ƙarya? Waye ban san halin shi ba a cikin gidan nan? Ba za ka faɗa ba ko? To zan haɗa ka da Alhaji ko kuma in sa Al'amin ya tattaka min kai a gidan nan.
Zan faɗa miki gaskiya, amma wallahi ba wani abu da muke shirya da ita.
To faɗa min.
Ta aike ni ne in siyo mata waya kawai. Ta ce in siyo mata waya da layi, kuma ba a ma samu wayar da layin ba ma.
Waya da layi? Ta aike ka, kai ka je ka siyo waya da layi saboda bakin ku ɗaya da kai da ita kuna munafunci ko? Kuna shirya yadda za ku yi ta gudu ko? Kaga na ka kiyaye ni wallahi. Wato kai duk abin da aka ce za ka aikata a cikin gidan nan, wallahi ba zan ce a'a ba, na san za ka aikata shi ko me. Tashi da Allah ka ba mu guri. Fita daga gidan nan. Ina dawo nan na ce kai fita. Munafiki, kana wani sussunkui da kai, da kai ake haɗa mugun abu a cikin gida ko?
Na ji, kana ji, abu na farko da za ka yi yanzu, akwai CCTV camera a estate ɗinmu gaba ɗaya, daga farko har ƙarshen estate ɗin, har titi duka, ka zo a duba wanda suke kula da su, a duba tunda ta fito dole za a ga ɗaukar ta a ciki yanzu.
Kai.
Na? Me kake a nan?
A'a.
Baka ji me na ce ba?
Dan ya Rasulullahi, ranka daɗe, kai haƙuri. Wallahi zuwa ne wani tunani na yi akan lamarin auren nan naku. Shine na tsaya na ɗan yi dogon nazari, na ce to akwai wasu 'yan kuɗi da na tara. Nake so in je in samu ko ƙosai ne a siya a yi sadaka. Saboda sadaka maganin masifa.
Kai. Ka ga wasa ido na?
Na?
Ka ga wasa ido na?
A'a, ban gano shi ba wallahi. A'a, ranka ya daɗe. Sadaka ai maganin masifa ce.
I know and I will think about it.
A cikin tanki. Da turancin na ya suɓuce min, wallahi ban fahimci abin da yake nufi. Kan fa ya kawo shawara ya ce a sa ni fa a cikin tanki fa a kai ni Tanzania, saboda mutumin nan na fahimci wallahi har yanzu a cikin zafi yake. Allah. Na ji ya ce a baka da tanki. A yi da tanki. Ka san turancin nasu ne wani lokacin da ka san na Turai. A baka da tanki.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi kyalewa. Su jarabta ne kuma kowa yana kamawa, ciwon sa yana.
Imran, Hairana ce.
Madam B.
Su wani imani ga wanda
Kiran da nake ta kiran ki wayar ki ta ƙi shiga.
Eh wallahi, Daddy ne ya karɓa wayata.
Na sani.
To shi kenan, amma yanzu kana ina? Zan zo in same ka.
Yau ina kan titin Ahmadu Bello Way.
Ok, to na zuwa.
Ba da. Zan jira ki.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali, Da baya rushewa da girman zamani. So ne mai hana ji da gani.
Zainab.
Na'am.
Kin ga yanzu ya kira ni. So kuma ba wata waya a hannuna. Kin san Daddy ya karɓi wayata. To zan tafi wayarki, zan yi amfani da ita. In na gama, in Allah ya yarda zan dawo miki da ita.
Ba damuwa Hairana. Ai ina da babba kuma akwai layi a ciki.
To shikenan. Zainab.
Na'am.
Dan Allah ina neman wata alfarma wajenki.
Ina jin ki.
Dan Allah ki min alƙawari ko iyayena sun zo kar ki faɗa musu na zo nan ko kin san inda nake.
Insha Allah ba zan faɗa musu.
Ki min wannan alƙawarin?
Na yi.
Na gode. Bari in je, yana jira na.
To shikenan. Wai yanzu Hairana ce ta haukace akan wani wadda ma ta fi shi komai. Wannan abin da mamaki.
Ba ni rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni za na faɗa. Ko mutuwa iyarai za ta yi ɗauka, ke kuma soyayyar ki cikin zuciya ta na saka. Na shirya rasa komai duka, amma a bar mini ke murayu guda cikin baka. A bar mini ko aje a saka min sarka, ke ko za a kashe ni da so nake dai zan farka. Ni ke ɗai na sani, so nake ne yi min sarka. Mai raba ni da sanki zuciya sai dai Allah. An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni. An raba ni da zaɓin raina guda wayo ni. Ba a san raina ba, ba san laifin da na yi ba wani. Gashi ƙauna da san tana ƙara kikiɗima ni. Mun daɗe mun shaƙuwa san dai muna son juna. In aka raba mu rai dole za ya yi ƙuna. Dogaro na Allah ne nake kai wa kukana. Na san ba zai ƙyale na yo kuka banza ba.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji ƙan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20.
Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.